Wai me yasa a zamanin nan da muke ciki maza da yawa sun bari zuciyoyinsu sun mutu? Kana namiji mai ƙarfi da lafiya a jikinka, amma ba za ka iya fita ka je ka nemo abin da za ka rufa ma kanka asiri ba. Sai dai ka zauna kana bige-bige. Bige-bige ba zai kai ka ko ina ba. Idan kana da sana'a guda ɗaya ƙwaƙƙwara, standard sana'a, wanda kai kanka a duk inda ka je zaka bugi ƙirji ka ce wannan ce sana'ata, kai kanka abin alfahari ne a gare ka. Amma zaka zauna namiji da kai, namiji da kai magidanci, amma baka da sana'an da zaka rufa ma kanka asiri. Yau ba ko don ka ba wani ba, ko don ka rufa ma kanka asiri, ai zaka tashi ka nema. Amma sai ka ga yana rara gefe, yau shine ya je nan ya ce a taimaka mishi, gobe ya je nan yana ƴan murya. Kana namiji, kana namiji. To don Allah in ka kasance kana ɗaya daga cikin irin wannan mazan, kai ma kanka faɗa. Ka tashi ka nemi na kanka. A duniyan nan babu abin da ya kai neman na kai daɗi. Saboda ka ga ka fita kana hustling, kana neman kuɗin ka fa ba ƙaramin abu ba ne mai mahimmanci. Amma kana namiji ka zauna sai an ɗauko an baka. Gaskiya kar ka bari zuciyarka ta mutu. Don in dai ka bari zuciyarka ta mutu, gaskiya baka ji daɗin halinka ba in dai ka bari zuciyarka ta mutu. Maza masu irin wannan ɗabi'ar, ya kamata ku gane, ku sani cewa zaman banza baya haifar da ɗa mai ido.